Jikar Makata kashi na 5. Ci gaban labarin namu. Nishi kawai har da ke na zallar buƙatuwa, ita kuwa sai ƙoƙarin ture su take ta kasa. Can ta samu nasarar domin ba laifi Saude akwai ƙarfi. Hankaɗe sa ta yi ya faɗi, ta miƙe tare da lailaya masa ashar ta ce, "Ni jaka ce aka ce maka? So kake ka saka mun yoyon fitsari? A kan mi? Wallahi ba zan iya ba." Tana gama faɗin haka ta wuce bedroom ɗinta tare da danna masa key. Allah sarki, shi kuwa Haidar take ya zube kan kafet ya shiga murƙususu domin tun yana riƙe kansa ya kasa, sha'awa tana shirin kashe sa. Kiran Dr. Ammar ne ya shigo wayarsa, da ƙyar ya ɗaga. "Mutumina, ya ne? Ina ta jiran ka, ko ka wuce gida ne?" "Please Ammar, ka zo ka kai ni hospital, mara na." "Subhanallah Haidar, me ya same ka? Gani nan zuwa," ya faɗa tare da kashe wayar. Ko da Hajiya Saude ta shiga bedroom ɗin, AC ta ƙure tare da hayewa kan makeken bed ɗinta tare da ci gaba da chat ɗinta. Bata san halin da ta bar mijinta ba. Mintuna 15 sai ga Ammar a gidan, wanda ya yi ta kiran namba ɗin Haidar tun a mota, no respond. Hankalinsa idan ya yi dubu to ya gama tashi. Salihu mai wanki ne ya shaida masa yana sama. Bayan ya shigo gidan shi ne fa ya wuce ɗakinsa wayan bai ga kowa ba. Da yake gidan ba baƙonsa ba ne, haka ya fito yana ta sallama, shiru babu amsa. Wanda ita Saude tana bedroom ɗinta. Da ƙyar Haidar wanda ke kwance yana mulmula ya yi ƙarfin halin ɗaukan wayarsa da take ta ƙara, da ƙyar ya furta, "Shigo ɗakin Saudat." Ko kashe wayar Ammar bai yi ba ya buɗe ƙofar ya shiga, da yake yana kusa da bedroom ɗin nata. "Subhanallahi Haidar, me ya same ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Ammar ya faɗa. Da ƙyar ya riƙe sa ya zaunar da shi. "Kai ni asibiti ka duba ni a can," Ammar ya faɗa da ƙyar. "Okay," Ammar ya faɗa. Na ce Ammar, Haidar ya faɗa da ƙyar. "Okay," Ammar ya faɗa domin ya fahimci matsalar abokin nasa. Raka sai ya fito da shi tare da saka sa a motarsa suka wuce hospital. Direct special room ya kai sa, ya ba shi taimakon gaggawa tare da yi masa allurar bacci. Zaune yayi a gabansa yana jimamin wannan bala'i. Namiji na da mata amma kullum a buƙace yake, kuma kullum cikin shan pills. Gashi yanzu sun daina masa aiki. Dole zan faɗa wa su Ummi. Abokina, sai dai ka yi haƙuri, gwara a sama maka mafita, Ammar ya faɗa cike da tausayin abokin nasa. Gidan su Haidar ɗin kuwa, fitan motar Haidar shigowar motar Alhaji Yusha'u, mahaifin Haidar gidan. Parking motar ta yi. "Yauwa Malam Faruku, ɗauko mun jakata mu shiga ciki," Alhaji Yusha'u ya faɗa tare da fitowa a motar. A nan ne na ga inda Haidar ya gado tsawo da ƙira a gun mahaifinsa ne, domin siffarsu ɗaya, shi ma ɗin fari ne amma sam ba sa kama da Haidar, domin shi Haidar Hajiya Rahama ya biyo, da yake ita ɗin Ba'indiya ce, a Indiya Alhaji Yusha'u ya auro ta tun shekara 45 da suka wuce bayan ya je yin wani course. Zama da Hausawa ne ya saka ta iya Hausa da al'adarsu, kuma ga ta da mutunci, tana mutunta mutane. Haihuwarsu ɗaya, wato Haidar, tun daga shi shi kenan haihuwar ta tsaya. Hajiya Rahama suka sama a ƙofar shigowa domin kullum haka take yi, idan ta ji motar mijinta ya dawo daga kamfaninsa sai ta tsaya ƙofar shigowan domin taro kayanta. Tsofai-tsofai da ita haka ta rungume sa, can na hango ta ƙasan da shi, iyakacinta tsawonta a ƙirjinsa domin guntuwa ce ita, sai dai tana da jiki, kun san dai kalar jikin Indiyawa. Sanye take da doguwar rigar abaya, ta yana kanta da gyalen abayar baƙa, ta yi wa kanta sai zuba ƙamshi take. Kullum haka za ka ganta cikin mutuncinta saboda ta san mijinta yana shigowa da direba ɗinsa. Sannu da zuwa.
Amsa mata yayi cikin jin daɗin ganin nata, kallonta yake shi dai a idonsa a kullum yarinya take koma masa. Ina yini Hajiya? Malam Faruku ya faɗa tare da ɗan duƙawa. Lafiya lau Malam Faruku. Baba Amina. Baba Amina, ga Malam Faruku nan ki basa abincinsa, Hajiya Rahama ta faɗa. Zama Alhaji ya yi kan kujera, amsar jakarsa ta yi hannun Malam Faruku. Alhaji, gobe zan je gida idan mun dawo, Malam Faruku ya faɗa. Ok, to ba matsala, Allah ya kai mu Malam Faruku. Ina godiya sosai da maganin da ka bani na ciwon zuciyar nan, ka ga tun da na gama shan sa sati 2 ciwon bai ƙara tashi ba. Dan Allah ka ƙara haɗo min wasu. Insha Allah Alhaji, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara rufe asiri. Amin ya faɗa. Yauwa Malam Faruku, shin kana da mace a cikin yaranka, ‘'yar budurwa? Hajiya Rahama ta faɗa. Eh Hajiya, ita kenan ma Shatuwa, ɗaya gare ni. Shekaranta 17, Malam Faruku ya faɗa. Masha Allah. Kai ma ɗaya gare ka? Hajiya Rahama ta faɗa. Eh Hajiya. To in jin tana karatu? Eh Hajiya, tana makaranta. Ta ma yi saukan Ƙur'ani tun tana 12. Har yanzu ma tana zuwa gun koyon littattafai a can makarantar kakanta mahaifin matata. Kin ga ma hotonta. Faruku ya faɗa tare da ciro wayarsa cikin jin daɗi an tambayi gudan jininsa abar ƙaunarsa. Ciro Android ɗinsa ya yi tare da nuna mata hoton na Shatuwa da ke kan DP ɗinsa, wanda ya ɗauke ta ranar sallah ƙarama. Sanye take da riga da zane na atamfa, sai ɗan kwalin da aka ɗaura tsakiyar kai ta riƙe da 'yar sandarta tana dariya, gashin nan nata har a cikinta. Makata ta yi mata kalaba guda huɗu ya zubo mata ko har ga ciki. Masha Allah, Hajiya Rahama ta faɗa tare da cewa, shin Malam Faruku, har a ƙauye ana ƙarin gashi? Dariya Malam Faruku ya tare da cewa, Hajiya, ai gashin ta ne. Mu ai Barbarawa ne kuma mahaifiyarta Bahillatana ce. Masha Allah, kamar dai 'yar ƙasarmu. Gaskiya tana da kyau. Kallonta Alhaji, Hajiya Rahama ta faɗa tare da nuna masa hoton yarinyar. Ci gaba da magana Malam Faruku ya yi. Ci gaba da magana ta yi. Malam Faruku, na ɗauka suna da yawa ne yaran, da sai na ce ka ba mu ɗaya mu saka ta a makaranta, za ta zauna can gidan yaron Ummi tana ɗan riƙa wa matarsa aiki. Murmushi Malam Faruku ya yi domin shi mutum ne mai domin shi mutanen nan sun gama masa komai, zai iya yi musu komai, kuma ko ba komai zai riƙa ganin 'yarsa kullum, gashi kuma za a bata rayuwa mai inganci. Kafin Malam Faruku ya ce wani abu ne wayar Alhaji Yusha'u ta yi ringing. Picking ya yi ganin mai kiran. Abba, muna asibiti da Haidar, gashi a kwance babu lafiya. Ammar ya faɗa. Subhanallahi. Shi Haidar ɗin? Alhaji ya faɗa tare da miƙawa Malam Faruk wayarsa domin bai ma samu damar cewa komai ba. Gani nan zuwa, ya faɗa tare da kallon Malam Yusha'u. Mu je ka kai ni asibiti. Haidar babu lafiya Rahama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zo gidan nan fa yau da magrib ya fita, Hajiya Rahama ta faɗa. Subhanallahi. Subhanallahi. Baba Amina ta faɗa wacce ta ɗauko kular da ta zuba wa Malam Faruku abinci. Mu je Alhaji, gaba ɗaya ba zan iya jira ba, Hajiya Rahama ta faɗa. Haka suka fito hankali a tashe, har shi Malam Faruku ɗin, domin ya saba da Haidar ɗin sosai kasancewar shi ne direba ɗin gidan, kusan shekara 10 yana aiki a gidan. Har compound ɗin gidan Baba Hauwa ta rako sa tana jimami. Jan motar Malam Faruku ya yi tare da wucewa private hospital ɗin, kasancewar asibitin ba baƙuwarsu ba ce, direct ɗakin da aka kwantar da shi suka nufa bayan Ammar ya sanar da su. Yana kwance dai yanda yake tun ɗazu, da alama dai bacci yake. Kallonsa Malam Faruk ya yi, girgiza kansa kawai ya yi domin take ya gano har da mugun asiri yana ɗawainiya da Haidar ɗin. Abba, mu je ofis zan maka bayani, Dr. Ammar ya faɗa. Miƙewa Abba ya yi wanda lokaci ɗaya hankalinsa ya tashi ganin ɗan nasa wanda cikin ƙanƙanin lokaci duk ya faɗa ya fice a hayyacinsa. Bin su Ummi ita ma ta yi wacce ke ta sharɓar kukanta, kun san uwa balle wannan Da ke da ɗaya tilo. Abba, Haidar yana fama da matsananciyar sha'awa shekara 14 da suka wuce, kullum cikin shan ƙwayoyin ragewa yake, haka har ya yi aure. Na ɗauka hakan zai zamo sanadiyyar warakarsa, amma Abba, Ummi, ba zan ɓoye muku ba, lallai ɗanku yana buƙatar wani auren, domin ba na tunanin yana samun biyan buƙata ta auratayya da matarsa. Nan ya ba su labarin yadda ya isko sama a cikin ɗakin matarsa, ita kuma ta rufe bedroom ɗinta. Domin kuwa lokacin da ya zo zai ɗauka shi, ya ji dariyanta lokacin da za su fita. Da mamaki su Ummi ke kallon doctor. Yanzu yaron Ummi yana cikin wannan yanayin ya ƙi sanar da ni, Hajiya Rahama ta faɗa. Ummi, kin san Haidar na da zurfin ciki. Lalle idan abin ya zame masa chronic. Lalle abin ya zama masa chronic. Ummi, idan abin ya zama masa chronic, wata rana zai rasa ransa. Kafin doctor ya rufe bakinsa, Ummi ta ce, Allah ya kiyaye. Alhaji, don Allah ka amince da auren Puja da Haidar. Mana, yarinyar tana son sa sosai. Rahama, ba zan bari Haidar ya auri Kiristan ba. Kuma a gabanki ya ce ba zai aure ta ba. Saboda ita shekaransa ɗaya rabon da ya je Indiya gun ma ita ce mahaifiyar Hajiya Rahama, kuma tana raye tana Indiya. Duk sanda yake yi wa kakarsa kuwa. To miye mafita, Alhaji? Hajiya Rahama ta faɗa tana kuka. Domin kuwa ba za ta iya jayayya da umarnin mijinta ba. Shin ba ki ga 'yar Malam Faruku ba? Lallai ita ce zai aura. In dai Malam Faruku zai amince, Abba ya faɗa, domin idan ransa ya yi dubu ya ɓaci da abin da ya ji, daman shi fa bai so ɗansa ya auri Saudatu ba, bayan da ya iya ne. To fa, ni dai zan dakata a littafin mu a nan turƙa shi. Wai kun ji abin da ake faɗa kuwa? Wai shi Haidar ɗin ne zai auri wa? Shi zai auri Shatuwa. To masu saurare na, akwai fa ƙura. Ni dai zan dakata a littafin mu a nan, sai mu haɗu a littafi na gaba. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da like. Kada ku manta, wannan littafi ina mai tabbatar muku ya fi kowane littafi da na taɓa ɗorawa a intanet ɗin nan. Ku dai kawai ku kasance tare da ni don kawo muku ci gaban littafin nan. Bye.